Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kan wannan sako za ku ji Honorable Ismail Murtala Zawai, babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, ya yi martani wa wani dattijo Alhaji Hamza Darma, wanda ya bayyana cewa Ganduje ne silan Muhammad Sanusi na biyu matsayin sarkin Kano tun farko. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Honorable Ismail Murtala Zawai, babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, ya yi martani wa dattijo daga jam'iyyar APC kuma korarren alkali Alhaji Hamza Darma martani kan yadda ya bayyana cewa Ganduje shine ya silar zama Muhammad Sanusi na biyu sarkin Kano. Dama dai Alhaji Hamza Darma ya bayyana cewa Ganduje ne ya silan zaman sarki Sanusi Lamido Sanusi sarkin Kano, domin a cewarsa har kafin alkalami ya bayar mai tsoka aka baiwa Madugu lokacin da yake neman takarar shugaban ƙasa, ma'ana cin hanci. Da yake mayar da martani, Ismail Murtala Zawai ya bayyana cewa maganar da Hamza Darma ya yi na cewa Sarki Sanusi Lamido ya ba da kafin alƙalami aka bashi sarautar Kano, to ai ba laifi ba ne. To me ya bayar aka bashi? Domin shi sarki ai ya gaji arziki a gidansu. Honorable Ismail ya ci gaba da nuni cewa babu wadda ya kai tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje karɓa kafin alƙalami.
Waɗanda har ka zo kana magana akan Malam Muhammadu Sanusi na biyu lokacin da ya zama sarkin Kano, wai Ganduje ne sila. A ina Ganduje ya zama silar Ganduje a Muhammadu Sanusi zama sarki? Shi Hamza Usman Darma ai shi isan kowa yanda ake karɓar kafin alƙalami. Menene iko shi da alƙalanci? Ba kafin alƙalamin bane. Kuma magana kafin alƙalami, kowane ne sarauta irin ta jihar Kano, ba ma wai kafin alƙalami ba, ko me ka bayar aka ba sarkin Kano, ai baka faɗi ba. Bare shi Muhammadu Sanusi arziki igada, alheri igada, wanda kuɗin da arzikin akwai wanda ya fi Ganduje karɓar kafin alƙalami.
A wani hannu kuma za ku ji jam'iyyar APC shiyar Arewa maso yamma ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da shugaba Tinubu a matsayin ɗan takarar gabanin zaɓen shugaban ƙasa na 2027. An bayar da amincewar ne bayan wani taro na masu ruwa da tsaki da aka gudanar a Kaduna a ranar Asabar, inda aka amince da Tinubu a matsayin ɗan takarar ɗaya tilo. A cikin sanarwar da Uba Sani, gwamnan jihar Kaduna, ya karanta, shiyar ta jaddada biyayyarta ga jam'iyyar APC tare da yin alkawari cikakken goyon baya ga manufar shugaba Tinubu na samar da wadata, daidaito da kuma sauyi mai ɗorewa ga ɗaukacin 'yan Najeriya. Muna godiya kuma muna yabawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa kyakkyawan jagoranci da ya yi da sauye-sauye da ya yi da kuma jajircewansa na ci gaban Najeriya, musamman a shiyar Arewa maso yamma, in ji sanarwa. Masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.